Wallahi tallahi, ba APC ce sanadin cin zaɓen ka ba. In kuma APC ne, to ku faɗa menene. Idan wani ya zo ce ya kewaye ka, ya kewaye ka, an shi ma Bayarabe ne. Yarabawan Lagos sun zaɓe ka? Na Osun sun zaɓe ka? Kiristocin, wasu musulmin Yaraba ma ba su zaɓe shi ba. Ko sun zaɓe shi? Idan ya ɗauki gwamnatin Najeriya ce zai ba Yarabawa, ya yi daidai? To kai Ahmad Bola Tinubu, kai na Allah ne a tunanina.
Bisa ga dukkan alamu, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai helkwata a garin Jos, a Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya fara dawowa daga rakiyar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Sheikh Sani Yahaya Jingir dai kusan ya fi kowane malamin addinin Musulunci a arewacin Najeriya zaƙewa kan lallai a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, bisa hujjansa na cewa a yi Muslim Muslim ticket a kakan zaɓen shekara ta 2023 nan. Ko a lokacin da majalisar malaman ƙungiyar ta yi zama a garin Jos a satin da za a gudanar da zaɓe, majalisar ta karkata cewa akan a zaɓi ɗan takarar jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar.
Gabatar da takarda ta ƙarshe a wannan jiko na 30 na taron ƙarawa juna ilimi. An yi zama na musamman tsakanin jagorori da shugabanni na ƙungiya na ƙasa da kuma wakilai na jihohi da kuma kwamitoci da suke ƙarƙashin ƙungiya da kuma wasu ƙasashe. Jihohin da aka yi zama da su
Su ma su saurare mu.
Guda 27. Kwamitoci kuma na wannan ƙungiya da aka yi mutum da su a cikin wannan zama a mataki na national, to jimlar mutanen da aka yi zama da su mutum 115, domin jihohin nan an ce kowa ya kawo mutum huɗu: shugaban malamai da mataimakinsa da shugaban gudanarwa da kuma daraktan agaji, sannan kuma da sakatare. To jimlar mutum 115.
Wayansu ba su samu halatta ba.
Akwai waɗanda ba su samu halatta ba, kuma wasu jihohin ba su huɗu ɗin ma ba su cika ba. To mun zauna tun daga ƙarfe 8, mun yi tsawon awa 5 muna tattaunawa, tun daga 8 na dare har zuwa ƙarfe 1 da minti 1 na dare. To cikin tattaunawan, Malam ya jawo hankalin kowa ya tsaya ya faɗi ra'ayinsa kuma da kuma dalilai akan ɗan takarar da yake ganin ya kamata a zaɓa. Kowa ya faɗi dalilinsa saboda Allah. To sai aka samu ra'ayoyi mabambanta kamar haka. Na farko, an sami waɗanda ba su ɗauki matsaya ba, sun ce suna jiran malam kawai, duk abin da malam ya ce shi za su bi. Mutum 19 ne masu wannan ra'ayi. Na biyu, an samu waɗanda suka ba da shawarar cewa a zaɓi ɗan takarar jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Lura da dalilan da suka bayar, an samu mutum 73. Sannan akwai waɗanda suka ba da shawarar a zaɓi ɗan takarar APC, Bola Ahmed Tinubu, mutum 13.
Duk da mafiya rinjayen 'yan majalisar sun ce lallai a zaɓi Atiku Abubakar, amma shugaban ƙungiyar Sheikh Sani Yahaya Jingir ya tire, ya ce shi zai zaɓi Bola Ahmed Tinubu saboda zai Muslim Muslim ticket.
Dan me? Musulunci nake yi, ni zan zaɓi Muslim Muslim.
Duk da dai bai ce umarni ya bayar a zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba, ya ce shi a raɗin kansa ne zai zaɓi Bola Ahmed Tinubu. To amma ka san tasirin shugaba a wajen mabiyansa. Da yawa za su fahimci cewa kawai umarni yake ba su. Abin ma bai tsaya a nan ba, Domin ana dab za a gudanar da zaɓen, sai da wannan lamari ya so ya haddasa babbar fitina a ƙungiyar. A lokacin da shi shugaban malamai Sani Yahaya Jingir yake goyon bayan a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, shi kuwa mataimakinsa Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya haƙiƙance akan a zaɓi Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Hakan ya sa Sheikh Sani Yahaya Jingir ya furta wasu kalamai wanda da yawan mutane ma suka yi wa kalaman fasaran cewa ya fitar da mataimakin nasa ne daga musulunci, saboda tsaurin da kalaman suka yi.
Bayan an yi cece ku ce a Izala, shaidan ya yi sharri. Wanda ya bani haɗin kai a wajen haɗuwa akwai Sheikh Yusufu Sambo Rigacikun. Sheikh Yusufu Sambo, ina maka tallan addinin Musulunci. Ka rabu da fifita wani Allah akan Musulunci. Ka zo mu yi Muslim Muslim ticket dan Allah, ba dan Muhammadu Sani da Alhaji Yahaya Jingir ba. In ka samu mutane ko a gaban jama'a ko a gefe kana raɗa musu son Atiku, to ne da Atiku.
A haka dai aka gudanar da zaɓen na shekara ta 2023. Sani Yahaya Jingir na goyon bayan Bola Ahmed Tinubu, yayin da mataimakinsa Yusuf Sambo Rigacikun yana goyon bayan Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Daga ƙarshe dai Allah ya nufi Bola Ahmed Tinubu shine zai ci zaɓen. Bayan ya lashe zaɓen, Sani Yahaya Jingir ya shirya wata gagarumar walima yadda aka gayyato manya-manyan malamai na ƙungiyar, yadda suka haɗu a gidan malam ɗin da ke Jos suka ci suka sha. Ko a wannan walima ma da ya gudanar, sai da aka samu masu ƙorafi, yadda wasu suke ganin bai dace a matsayinsa na malamin addini har ta kai ga hadda shirya walima ba. Amma ko da yaushe Malam Sani Yahaya Jingir yana kare matakinsa da cewa yana abinsa ne zuciya ɗaya. Amma bayan da ƙurar zaɓe ta lafa, mataimakinsa Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya yi tattaki har gidan Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin, yadda ya je domin su sulhunta saboda saɓanin da suka samu a lokacin da ƙurar siyasa take fama. Malaman dukkansu guda biyu kowannensu sai da ya zubar da hawaye. Hakan wanda yake nuna alamun cewa dukkansu sun yi da na sanin yadda siyasa take ƙoƙarin ta raba su a matsayinsu na malaman addini. An dai rantsar da Tinubu kuma ya ci gaba da mulkinsa, inda ya riƙa ɗaukan wasu matakai da 'yan Najeriya suke ganin kamar gallaza musu yake, musamman batun janye tallafin man fetur. Baya ga wannan, akwai ƙorafe-ƙorafen da 'yan Arewa ke yi kan cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zaɓi masu taimaka masa mafiya yawansu daga ƙabilarsa na Yarbawa. Kuma wannan zargin tabbas haka ne, domin idan ka duba masu taimaka masa da ya naɗa mutum 19, wato special assistants. To ganin wannan mataki da shugaban ƙasa yake ɗauka na nuna alamun kamar ƙabilanci, a nan ne Sheikh Sani Yahaya ya ɓara yadda yake gabatar da wannan ƙorafin nasa.
Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, wallahi tallahi ba APC ce sanadin cin zaɓenka ba. In kuma APC ne, to ku faɗa menene. To kar ka manta, kar ka shiga kabilanci. Idan wani ya zo ya ce ya kewaye ka, ya kewaye ka, an shi ma bayan rabe ne. Yarabawan Lagos sun zaɓe ka, na Osun sun zaɓe ka, Kiristocin, wasu musulmin Yaraba ma ba su zaɓe shi ba. Ko sun zaɓe shi? Idan ya ɗauki gwamnatin Najeriya ce zai ba Yarabawa, ya yi daidai? To kai Ahmad Bola Tinubu, kai na Allah ne a tunanina. Kar ka yarda wani ya je ya kira ka da kabilanci. In ka yarda da kabilanci, to ni ba ni na sa ka ba.